A daidai lokacin da ake ci gaba da tunkarar bukukuwan sallah ƙarama, hukumar tsaro da ba da kariya ga farar hula ta ƙasa ta Civil Defense reshen jihar Zamfara ta tura da ƙarin jami'ai da za su kula da kai da kawon al'umma a lungu da saƙo da ke faɗin jihar. Kwamandan hukumar na jiha, Sani Mustapha, wanda ya yi wa dakarun bayani kafin tura su a wajajen ayyukansu, ya ce za a tura da ƙarin jami'ai da za su gudanar da sintiri a wasu muhimman wurare da ke garin Gusau, babban birnin jiha.
Ina son mutanen jihar Zamfara su zamanto mutane masu bin doka da oda, da kuma duk lokacin da sun ka samu wani sirri, bayani na sirri game da mutanen da bai su da su ba, da kada su yi ƙasa da gwiwa su sanar da mu ko kuma sauran jami'an tsaro.
Kwamandan hukumar na 18 a jihar Zamfara ya ƙara da cewa a ranar Litinin 8 ga watan Afrilu na shekara 2024 da misalin ƙarfe 12 na safe, dakarun kai ɗaukin gaugawa da ke yankin Gusau da Damba sun yi nasarar daƙile wani harin 'yan ta'adda a bayan kwalejin ilimin ƙere-ƙere ta gwamnatin tarayya da ke garin Gusau.
Su ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun garzaya zuwa wannan wurin inda an ka kira su. Da zuwansu kuma, Allah da ikon shi, su waɗancan masu kawo hari sun ka gansu, sun ka ga irin yanayin kayan aiki da sun ka zo da su, wato makamai kenan. So ba su yi wata wata ba, suka sai sun karaci ta kare, suna gudu suna harbi sama saboda su ba mutane tsoro don kawo wasu su tara su gaba don a samu a kama su.
Sani Mustapha, wanda ya jaddada ƙudurin rundunar na ci gaba da ba da kariya ga rayuka da dukiyoyin al'ummar ƙasar nan, ya ce hukumar za ta ci gaba da yin aikin haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro domin yaƙi da ayyukan ta'addanci da sauran ayyukan baɗala a cikin jihar. Ya kuma gargaɗi al'umma da su kaucewa aikata duk wani abu da ya saɓa wa doka, kasancewar hukumar ba za ta yi wata wata ba wajen hukunta duk wanda aka samu ya aikata ba daidai ba. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.